Mu ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, saboda mu tattaro dukkanin abin da ya buƙaci ɗan adam a tattaro, sai mu tattara su. Shine ya Allah, a duniya ka bamu mai kyau, a lahira kai mana mai kyau, kuma Allah ka tseratar da mu gabarin shiga wutar jahannama. To lokacin da ɗan adam ya rasa wannan, to ya zan wawa. Domin ita duniyar duk abin da ka tara a cikinta, cikin fargaba ake. Ita duniyar gaba ɗaya cikin fargaba ce. Wani na cewa in ɗan adam ya gaya maka ya ce da kai ya tara duniya, ka tambaye shi to kwanaki nawa ya tara wanda zai ci wannan duniyar da ya tara. Lokacin da kake tunƙahon ka samu dukiya mai ɗimbin yawa, kana murna ka same ta, to a tambaye ka kai kuma kwana nawa ka tanada a duniya wanda ka tara za ka ci wannan dukiya. Ɗan adam bai da ilimin kwana nawa yake da shi. To amma kuma idan ɗan adam ya shiga lahira, yana da ilimin ba zai mutu ba. Idan yana cikin ni'ima, yana da ilimin cewa khalidina fiha me abada. Idan ya samu dukiya a lahira, yana da ilimin la maqtu'atun wala me mamnu'a, cewar ba za ta yanke ba kuma ba za a yi masa ruwarta ba. To kaga kenan yana da wani ilimin da zai sa ya bararraje, ya buɗe, ya ci arziki, kuma arzikin da baya karewa. To amma wannan duniyar da muke ciki, hatta ƙoƙarin ka dawwamar da arzikinka shi ma bala'i ne. Domin daga lokacin da kai arziki kuma kowa kan arzikin yake, ɓarawo yana target ɗinka, ɗan 419 yana so ya ci dukiyar, ‘ya'yanka suna Allah Allah ka mutu, matarka lokacin ta san ashe kai ba kyakkyawa ba ne, tana Allah ka mutu, ta yi amfani da dukiyarka ta auri wanda ya fi ka kyau. Ban ce kowace mace ba, ban kuma ce da ku kowane ɗa ba, amma ƙur'ani da kansa ya faɗa mana cikin 'ya'yanmu da matanmu akwai wanda yake aduwwun lakum fahazaruhu, ce maƙiyanku ne. Kuma ko ba komai ba, an nuna mana da dukiyarmu da 'ya'yanmu Allah ya ce fitina ce. To wannan ita ce duniyar. Amma lokacin da ɗan adam ya tsinci kansa a lahira, malam bararrajewa zai alal ara'iki me yanzuru ta'arifu fi wujuhihim nadaratan na'im. Wato in ka kalle shi ba sai an faɗa maka yana cikin ni'ima ba, da ka kalli fuskarsa yana cikin ni'ima, ya kishingida kan gado na mulki. Masu ɗawafi na maɗawafi, ƙarshen ƙarshe ba tashin hankali, babu rigima, ba rashin lafiya, kan nan ba mutuwa. Bari in muku ƙari, ba tsufa, domin tsufa ma bala'i.